Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Sabiu. Barkan ku da zuwa Kainuwa Investment. Barkan mu da saduwa a cikin Taɓa Ka Lashe kashi na biyu. A yau a cikin Taɓa Ka Lashe na zo mana da wani strategy da ake amfani da shi a harkar investment da kuma nake amfani da shi a harkar cryptocurrency. Wannan strategy ba komai bane illa cost averaging. Abin da ake nufi da cost averaging ko dollar cost averaging, ko kuma wanda suke amfani da naira su ce naira cost averaging, shine kai ne alal misali kana da ₦100,000, kana son ka sayi wani cryptocurrency guda 100 a ₦1,000, sai dai kuma a yanzu kuɗinsa ₦1,100 ne da ɗari ɗaya. To yanzu kana da ₦100,000, kai kuma kana son ka sayi guda 100. So da haka kana jiran sa ya sauko. Idan ya zo ₦1,000 kowane guda ɗaya, sai ka sayi na ₦100,000, ma'ana guda 100 kenan. To idan kana so ka yi amfani da cost averaging a nan wurin shine sai ka jira idan ya zo wannan, idan wannan crypton ya sauko ya zo ₦1,000 ɗin, to ba ɗauka za ka yi wannan dubu ɗarin ka saya gaba ɗaya na ₦100,000 ba. Idan kana so ka yi applying cost averaging, to ba duka na dubu ɗarin za ka saya ba, sai ka raba kuɗin gida biyu na 50,000, ko kuma ka raba gida huɗu, 25,000, sai ka saya na kaso ɗaya. Idan ka ɗan jira, ila zai sake faɗowa ya zo ƙasa da 1,000, watakila 950, ko ya dawo ₦900 ko ma ƙasa da haka, sai ka sake sayan na wani kuɗin. Sannan sai ka sake jira, idan ya sake sauka sai ka sake saya. Ƙarshe idan ka tattara bayan ka gama sayan nan na ₦100,000 ɗin, idan ka lissafa za ka ga cewa kana da wannan crypto ɗin ya fi ƙwaya 100. Saɓanin a ce idan lokacin da yana saukowa ₦1,000 ka saye shi gaba ɗaya na ₦100,000n nan, to kana da ƙwaya 100. Idan kuma ya ci gaba da sauka, to a lokacin ka riga ka shiga faɗuwa kenan. Wannan shine abin da ake kira cost averaging. Wannan strategy yana da amfani sosai, musamman waɗanda suke long term investment. Sannan kuma ana iya applying shi kansa wannan strategy din lokacin da za a sai da cryptocurrency. Alal misali, kai ne kana da wani cryptocurrency guda 100 wanda farashin kowane guda ɗaya ₦950 ne. Kai kuma kana so idan ya zo ₦1,000 farashin kowane guda ɗaya sai ka saida. Ma'ana kenan idan ya zo ₦1,000 kowane guda ɗaya, ka saida guda 100 da kake da shi, za ka samu kuɗinka ₦100,000. To idan ya zo naira dubu ɗayan nan, idan kana so ka yi amfani da cost averaging a wurin nan, to a maimakon ka saida guda 100n duka, sai ka saida guda 25 ko guda 50, sai ka jira. Idan ka jira, watakila zai dan sake ɗagawa ya je ₦1,000 da ₦50, ko kuma ya je ₦1,100 ko ma sama da haka, sai ka sake sai da wani. In ya dan sake ɗagawa, sai ka sake sai da wani. Ƙarshe za ka ga cewa bayan ka gama sai da wannan crypto ɗin guda 100 da kake jiran ya zo ₦1,000 ka sayar, to yanzu za ka ga cewa kuɗin da kake da shi ya fi ₦100,000. Wannan shi ake cewa cost averaging. Amfanin wannan shine idan ka yi shi da kyau, saboda yawan hawa da sauka da cryptos ɗin suke yi, lokacin da ka tashi saya zai wahala kaga ka sayi shi a mafi arhasa. Za ka ga cewa crypto yana faɗuwa, yana faɗuwa, kana saya kuma ya ci gaba da faɗuwa. Idan kuɗinka gaba ɗaya ka sa ka saya, ya ci gaba da faɗuwa, ba za ka iya sake ƙara wani ba. Sannan kuma za ka ga cewa crypto yana tashi, yana tashi, yana tashi, sai ka ɗauka kawai ka saida, sai kuma ya ci gaba da tashi. Idan gaba ɗaya crypton ka ka ɗauka ka sayar ya ci gaba da tashi, ba za ka iya sake saida wani ba, kaga ka rasa wata riba. To a taƙaice wannan shine abin da ake nufi da dollar cost averaging, ko kuma na ce naira cost averaging. To da fatan kun ci daɗin kasancewa da mu, amma yana da kyau ku fahimta cewa wannan ba financial advice bane kaɗai dai na muku bayanin abin da na sani da kuma nake amfani da shi. Idan kuna son kuma ku yi amfani da shi, za ku iya gwadawa. Masu kallo, Taɓa Ka Lashe kenan kashi na biyu. Mu haɗu a Taɓa Ka Lashe kashi na uku. Idan kuna jin daɗin irin bidiyoyin da muke kawo muku kuma ba ku yi subscribing a channel ɗinmu ba a YouTube, to yana da kyau ku nemi Kainuwa Investment a YouTube, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo, ku samu ku kalla. Sannan kuma hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ƙara himma wurin kawo muku ire-iren waɗannan bidiyoyin da kuke amfana da su. Mun gode. Mu haɗu a kashi na gaba.